Wanda ma ya yi ya sa iyalinsa, abokansa, duka da ba su su. Kuna ganin abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan. Wasu wuraren ma ba za ka je ba, dole sai da kashi. Saboda haka mu ma da dukkanin mutanen Najeriya, kowa ya tafi ya je ya yi kati. Wannan kati shi ne abin da zai taimaka mana wajen zaɓe shekara 2023. Ina so in gode wa dukkanin 'yan takararmu. Muna kira a gare su su gaba da jajircewa da tsayawa wajen jawo hankalin mutane da har yanzu su gane. Akwai wasu mutane suna da wuyar ganewa, wasu kuma son zuciyarsu da yawa. Tun da har a halin yanzu ba su gane waɗancan hanyoyi guda biyu sun toshe ba. Wani ƙarshen ta yana nan ba zai gane ba sai ba tare da shi. Ku yi ƙoƙari ku yi magana da su, ku taimaka musu, ku taimaka mana. Ya kasance sun ɗauki hanya mai ɓullewa. Wannan jam'iyya ta mu ta NNPP, NNPP ita ce New Najeriya, sabuwar Najeriya. Wannan Najeriya ta yau ta riga ta yi tsatsa. Najeriya yau ta shiga matsala. Tattalin arziki ya lalace. Na yi mamaki, duk da halin da ake ciki, wasu sun yi canji suna watsa kuɗin nan. Wannan kuɗi kuwa yanzu da wuya ka ga irin wannan suna yawo. Amma dai ɗan Kwankwasiyya, muna gode maka saboda ƙarfin hali. Ina so in jawo hankalin ku matasa, da ku tsaya ku jajirce, ku tsaya ku yaɗa manufa. Domin halin da muke ciki, musamman harkar tsaro a Najeriya. Tsaro ya lalace a Najeriya. Kuna ganin har ma inda ake rufe masu laifi. An wayi gari an tafi awa 1, 2, awa 3 ana operation a gurin. Wannan abin takaici ne, abin baƙin ciki ne. Kuna ji ma motocin shugaban ƙasa a nan ne maƙwabtan Kaduna aka taka su a kan hanya. Wannan abin takaici ne. Saboda haka ku je ku yi tsari. Ba ma na son yi magana jihar Kano domin jihar Kano kun san ta yi damage. Gwamnatin Kano tuni ta yi damage aka yi condemn da ita. Shi sa ba su da aiki daga sayar da masallacin Juma'a, sai da sayar da Idi, sai masallacin hamsa salawati, sai sai da manyan abubuwa na gwamnati, da makarantu, da asibitoci, da hanya, da kakarsu, duka suke sayarwa. Wannan abin da kai shi. Saboda haka ku je ku tsaya matasa. Wannan zaɓen shekara 2023 zaɓe ne tsakanin talakan Najeriya da miyagu masu cin zalin talakan Najeriya. Sun haɗa da kayansu da kayan al'ummar Najeriya da na Kano da na ko'ina, sun halatta wa kansu, muna gani suna ɗiba. Amma mun san akwai ranar ƙin dillanci. Ranar ƙin dillancin ne ita ce ranar 25 ga watan 2 shekara ta 2024. A wannan rana, duka azzaluman Najeriya, talaka bawan Allah da ya haƙuri ya ƙyale su, an hana shi cin abinci ya yi shiru, an hana shi tura ‘ya'yansa makaranta ya yi shiru, matan da ba su je asibiti ba an sai da asibiti. Mutane ba wannan talaka ka ci gaba da haƙuri. Amma ranar fushin ka guda ɗaya ce, ka tattara su ka ƙaniye su ga baki ɗaya ka ɗaga su sama. Ranar NNPP a wannan rana, ranar ce ranar hisabi.
Azzaliman sai sun jinjina maka sun yunƙura sun ce yau rana. Saboda haka, a yi shiru, a kintsa, a yi abin da ya dace, a dawo hankalin wanda suka gane a halin yau. Domin a ƙasar nan ko me kake da shi kana cikin tashin hankali. Inda za a sauke shi motocin shugaban ƙasa, wani ba ƙasa za ka ba ƙasa ba. Inda za a je a fasa kuje prison, wani ne ba za a yi ba. Muna fatan matasa ku tsaya ku kuna kula da harkar ilimi a jihar Kano. Makarantun an sani, wasu sun yawa daga makarantun sakandare, ba ma magana muke ba fitar da WAEC, yara suna nan sun ci jarabawa suna gida. Ko yan WAEC ma suna ɗimuwa, suna nuna rashin jin daɗinsu da abin da ake a jihar Kano, da abin da ake ma a ƙasar nan baki ɗaya. Burin shi ne wannan aiki ta NECO, aiki ta WAEC da sauran masu jarabawa wannan za mu zo muku su. In Allah da babu wani talaka a Najeriya da zai bar ɗansa a gida ko ƴarsa domin ba shi da kuɗin yin jarabawa. Babu wani talaka da ɗansa zai zauna a gida don ba shi da kuɗin da zai kai su sakandare. Lokacin mu zuwa firamare, sakandare da manyan makarantu kyauta ne ba kyauta. Kuma in Allah ya yarda a Najeriya talakan Najeriya, ko Bahaushe, ko Inyamuri, ko Bayarabe, ko kowanne ƙabila kake da shi, in Allah sai ka ga ɗanka makaranta a ƙarƙashin mulkin NNPP a Najeriya. In Allah da sai an samu aikin yi, wannan fatara sai an yi maganinta. Wannan jin daɗi da rarrabuwar kai da Kirista da Musulmi, ana ganin wannan shi ne da laifi, wannan ita ce da laifi, bayan kuma masu laifi a kowa sani, domin su suka tsara, suka fasa, har ma ake ma zancen ga wani addini. A yau, kafin sauka, nake so in gabatar muku da Bishop Isaac Idahosa, wanda sananne ne musamman a wannan ƙasa Najeriya. Shi mutumin Edo ne, amma kuma yana zaune a Lagos, yana da majami'u da yawa a ƙasar nan, kuma mutum ne wanda ya ji yare da yawa a ƙasar nan. Har ma aka sa yanzu da zai muku Chinese, duk cikin ku nan. Da zai muku Chinese, da kowa idonsa sai ya koma ciki, kun riƙa tunanin cewa kuma kun zama Chinese. Su ne waɗanda suke ƙoƙarin haɗa kai Najeriya, Musulmi da Kirista a zauna lafiya. Ya kasance ƙabilu na kudu da arewa da dukkanin al'umma a samu zaman lafiya, kowa ya samu walwala, kowa ya samu aikin yi, kowa ya samu rayuwa mai kyau a wannan ƙasa. A nan nake gode muku matasa, nake gode wa dukkan al'umma da muka zo nan, da ma waɗanda suka so su zo ba su zo ba, muna gode musu ƙwarai da gaske. A nan nake son in kirawo shi Bishop Isaac Idahosa, da wani yare za ka yi magana? Da Hausa. Da Hausa zai magana.
Kwankwasiya! Matasa! NNPP! Najeriya! Najeriya! Kano! Kano! Barka da sallah. Na zo gida, nan gida ne. Kano gida ne. Ko ba haka ba ne? Na zo in ce muku barka da sallah. 2023 na Madugu ne. Shi ne jagora. Ko ba haka ba ne? Ku je ku samu kati. Shi ne ƙarfinku. Kuna ji kuwa? 2023 ana tsoron Madugu a Najeriya. PDP na tsoron Madugu. APC na tsoron Madugu. Ko ina ka je
Lafiya ƙalau. Ya aka yi? Ya aka yi? To, muna nan lafiya, muna jin mu ana gudanar da taro, Madugu ya sauka daga mambari.